To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallon mu, masu kallon mu, masu kallon mu, wallahi, wallahi ba mu gaisa ba masu kallon mu, gashi nan ana artabu, wallahi muna farawa ana artabu. To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan na yara ana fafatawa tsakanin dai dogon ɓangaren Jamus da kuma wato
Washa lokacin kashewa yayi.
bakon Gurmaɗa. Eh. To masu kallon mu, wallahi wayannan yaran fa suna dambatuwa.
Kai malam auta baran abada. Ai ko cikin dubu na alaba da barinka. Sama za la dama kai ba ko sha kiɗi abi ne bai. Sama za la
Barka da zuwa.
Ana damben kura na tashi. Kukan ku ba ku.
Laifin coach ne. To dogon dai na Aisha ya kashe wannan bakon bajamusan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan dai na shi dogon Jamus ɗin da kuma bakon Gurmaɗa.
Kai ba ma ya taba maja jazaki na ɗan Kano kura maganin mai tafiya kada kada.
Ayya!
Da dai na
Ayya masu kallon mu, wallahi bakon Gurmaɗa dai ya hallaka dogon Jamus ɗin arewa masu kallon mu.
ko shagon
Gashi nan autan Musan Alƙanin Bello ya riƙe shi da kuma wato alƙalin wasa. Eh, wallahi ya ɗaure mai ciki, ya lankwashe, ya yi doron shi a ƙasa.
na kajiji na gode. Na gode. To ina Alhaji Shehu ɗan Shagari.
To gashi can dai an fitar da shi wallahi. Nake ganin ma kamar ya tafi injuri.
Sai amma abu ɗan soyo.
Eh, Allah ya sauke.
Ana malam mai hana banga.
To masu kallon mu,
Kura ke maganin kallo.
shagon Kosilayen kenan
Mai doguwa baran ɗan gogo.
masu kallon mu.
Zo baban ma'azazar ta yankan Alhaji Tanko na gode. Alhaji Tanko na gode. Sai godiya ta kai ɗawisu.
To masu kallon mu,
Sama za suna ruga ina uban biki Alhaji Garba.
shagon Kosilaye kenan na kudawan dambe, gashi nan da Abdullahi Ashafa ya ɗauko kiɗansa sakamakon yau ake mai bikin karamawa na ajo, wanda wannan ƙungiya Young Traditional Boxers Association of Nigeria Sokoto State Chapter ƙarƙashin wato jagorancin President ɗan Sokoto Tambuwal yake jagoranta.
Mai doguwa baran ɗan gogo. Da lokacin kashe abar kura ko ce ba ya waɗa Na gode Alhaji Tanko na gode. Sama za suna ruga.
Wannan Kosila yake nan wanda ya zo na biyu a gasar wato wanda aka yi a birnin Shehun ta jihar Sokoto na gasar mai girma gwamnan jihar Sokoton Dr.
Mai doguwa baran malam. Mai doguwa baran malam.
Ahmad Aliyu PhD FCNA. Masu kallonmu, tawagar Alhaji Tanko daraktan magina kenan,
Sarki ɗan na gode. Na gode. Sama za suna ruga.
ciyaman na kudawa na ɓangaren damben gargajiya na ƙasar Najeriya. Eh, ga yaron naka nan, ɗaya daga cikin 'yan wasannin naka na ɓangaren kudawan damben.
Mai doguwa baran ɗan gogo. Kai ga lokacin ka ja kura uban da ya ce.
To, Abdullahi Ashafan ya ɗauko mai waƙar wato marigayi Jafaru Kura mai gidan nasu a ɓangaren dambe.
Kai ga lokacin ka ja kura ko ce ba ya waɗuwa bai. Kai mutuwan nan da ta ci sarki to kuma ɗan talaka ya ce ya bar salo.
Eh, ga dogon Sisko nan da Fesal na dogon auta Sun zo sun yi gaisuwa.
Mai sa maza suna rugawa. Farida na gode. Mai doguwa bara ɗan gogo.
To masu kallon mu, shagon dai Kosilayen kenan. Ga su shagon washa nan tawaga Gurmaɗa su ma sun zo suna kawo gaisuwa.
In sa maza suna rugawa.
To masu kallon mu, sakamakon ana dan ba za mu koma.
Maza suna rugawa.
To masu kallon mu, Bahagon Ramadan kenan da Abba shagon Bahagon Alkawoji.
Bara bara malamai.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa, wato haɗari dai na farko ake ko na biyu tsakanin dai shi Abba shagon Bahagon Alkawojin da kuma wato Bahagon Ramadan ɗin masu kallon mu mai wandan dai farfarin. To masu kallon mu, Bahagon Ramadan ya farmake shi, ya ƙara farmakasa. Bahagon Ramadan wallahi ya kai shi bayan fili masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Alhaji Babangida Asaba a bari, ga dai gwanin naka nan, kai ma Yusuf Yalo da Agago da kuma wato to masu kallon mu Abubakar Kalambai na ga gwanin, ga yaran naku nan Bahagon Alkawojin masu. To masu kallon mu, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin dai shi wato Bahagon Ramadan ɗin da kuma masu kallon mu shagon Bahagon Alkawojin. Tawagar Kudawa ce ta fito, na ga ayi kullun, na ga autan Sani gidan ɗan Kande, na ga Shaf Shaf, na ga autan Bahagon autan Mamman, ga kuma Alasan Ogan Ɓoye can shi ma ya fito ya dirfafi tawagar Baba Ɗan Moyi.
Sarki na mai
To masu kallon mu, autan Sanin gidan ɗan Kandan kenan Abdullahi Ashafa ya ɗauko waƙarsa wanda ake wa laƙabi da wato autan Papa ko kuma autan Sanin gidan ɗan Kande, ko kuma ka ce mai wato Gagarabadau ko mai martaba masu kallon mu. Autan Sanin gidan ɗan Kandan kenan.
duna a gaishe ka mai wasa.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma sabo an take an raba rana tsakanin ƙaddarar autan ɗan Bunza da kuma shagon Buda mai wandan ashkala da baki daga ciki shine shagon Budan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma ƙaddara autan ɗan Bunzan shine shi ma mai wando gajere wato bulu-bulu, ga shi nan dai da ratsin fari daga ɓangaren arewa. To ga dai wannan wasa nan. Wannan wasa masu kallonmu an yi shi kusan sau uku wanda nake ganin kamar ƙaddaran ya kashe shagon Budan. To masu kallonmu, dan ɗan banzan yaro ne wallahi ƙaddaran. Tawagar gidan autan ɗan Bunzan kenan shi ma. Akwai Thomas kun gani ko? Ɗan banzan yaro ne, sai dai da yake shagon Budan shi kuma jarumi ne. To masu kallonmu, gashi nan yana hawan karin nasa yana kai mai bugu. Kun dai gani ko? Kun dai gani ko? Kaddaran gashi nan ya mai hannu. Gashi nan ya ƙara mai hannu, ya dai ki bari, amma dai ya fita bayan fili. Ɗan banzan yaro ne wannan yaro, shi kaddara autan ɗan Bunzan. Shi ma ya yi lokaci wato kuma sai ya ɗan yi jim, amma dai ya ƙara dai dawowa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ƙara dawowa. Alhaji Babangida Asaba a bari da kai da Alhaji Mustapha na garin Gombe ake fafatawa, ko kuma Abubakar Kalambaina da kuma wallahi ya fatattaki karku. Wallahi shagon Buda ya fatattaki kaddaran, shi ma ya zabga da gudu. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin dai kaddara autan ɗan Bunzan da kuma shagon Budan.
Mai girma Yariman Hiliya, ga dai yaron naka nan kaddara autan ɗan bunzan kai ma. Bishir FKD kai ma ga yaron naka nan na ɓangaren wato Gurmaɗa.
Duna bayan sojoji, duna bayan 'yan sanda, duna bayan mobile, duna bayan bigi Sokoto, sannu da kash an kari.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ina Sama'ila yi, ina Sama'ila yi, sama zalana ma.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya ƙara haɗuwa dai again tsakanin wato shagon garkuwan kurman da kuma wato wani bajamise masu kallon mu, na dai manta sunansa sai nan gaba.
Kunya a ce har yanzu ban kuɗi suna sauka masa shi. Ko ba haka ake ma Alhassan ba? Alhassan tun kamin ya zauna na ana zuba mai kuɗi. To da Allah kada a yi a hidda kudu, a hidda goro ma da a hidda arewa, a taimaki ko su shi za a taimaka, shi za a kalla.
Mai gajeren wandon ja da yalo shine shagon garkuwan kurman daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
A zo a yi mashi
Wallahi ya tamfatso mai hannu ya kai shi har gaban kusan Al'amin Sakkwato.
a zo a yi mashi kara da Allah. Kowa da kowa ya zo ya taimaki ko ya sha wahala, ya yi dambe shekarar shi ɗaya nan garin aka ce bai tai ko ina ba.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasan nan. To masu kallon mu, ga shi nan shagon garkuwan kurman ya kai mai hari, amma dai to masu kallon mu.
Shagon sannan ka zo ka aje wata ƙwarya, to ka zo kama dambe mu gani.
To wallahi shagon garkuwan kurman ya laftawa shi wannan bajamusan kafa, amma dai ya ci.
To wannan ka kama dambe mu gani in ƙwarya tana yin magani don ubanka.
To masu kallon mu,
To je ka kama magana ba ka ga baka can ba.
ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na ka zo ka aje ƙwarya ƙarya. To kamo dambe mu gani.
Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi shagon garkuwan kurman jiya ya yi kisa, yau ma ya sake yin kisa.
A zo a yi maka baiti da Allah. Lokaci ya lokaci. Baba wallahi.
To masu kallon mu, ga dai Alasan ga kuma Bahagon Mai Takwasara masu kallon mu. Ga shi nan Alasan ya tari Bahagon Mai Takwasaran, shi kuma Bahagon Mai Takwasaran ya yi shiru ya ƙyale shi masu kallon mu.
Sama mai gwandu. Ga can shi ne. Shi ne. Kakkace mai yaro, bari sai ya yi zaune ya gala tashi ya san uban da ya ɗauko. Mai sa maza ruga. Sa maza lena ma ruga. Mai gida Garzali. Ina Alhaji.
To masu kallon mu, kamar dai
Rawa da kada shagon ɗan ƙwairo.
shagon ɗan ƙwairo ne za su fafata da autan sanin gidan ɗan Kande shi ma masu kallon mu.
Wani sani ne.
Ga shi na an ɗauko waƙar shagon ɗan ƙwairon Gurmaɗa, ga kuma autan sanin gidan ɗan Kandan nan.
Ka ga rawa da kada mai sauran mai gwandu. Jalla ko kama kiɗan mai gwandu ya zo ajo. Galin ɗayan gurmaɗa, shi babu ruwa ne da gurmaɗa.
To masu kallon mu, mai gwandi kenan masu kallon mu, sakamakon dai ana dan ku ya haƙuri.
A kaga rawa da kada ƙarya yaro ya sha bai yi kama ba. To ina mai takwasare? Mai gida zan yaro.
To masu kallon mu,
Kai ga rawa da kada ba hago. Na ga mai gida Garzali, na Garba ga ustazu, Zamfara galma ori, dan uwana ko ba mu san mutum, na Garba ba mu haɗa mai. Soja maganin wani shege. Na gode soja maganin wani shege, kuka fi ni tsohon shege.
masu kallon mu, Alasan Ogan Ɓoyen kenan a gaban Abdullahi Ashafa a jihar Sokoto masu kallon mu.
Kaga rawa da kada ba hago ba. Ganga ta kawa ɗan ba hago, ba ana hago. Na gode wa gaya zo Zamfara galma ori.
Masu kallon mu, Alasan Ogan Ɓoyen kenan a gaban Abdullahi dai ɗan gulbin, gashi nan ya rataye wani carbi kamar na Buda.
Mai sa maza ruga.
Babu kowa.
Wai na mai ta kwasar ƴan dambe. An ce da kai da mai ta kwasara na Garba za ku bugawa. Mai ta kwasara na Garba ya hau mota. Kai. Kai dogon magaji ko mace mai ciki ta yi shi. Sama zalana dogo na Ali babu ruwa na dogo.
Ga dai dogon magaji nan Abdullahi Ashafan ya ɗauko waƙarsa.
Dogon magaji ɗan ɗana ne, dogo babu ruwana. Mai laya kiyayi mai zamani.
To, ga shi nan wannan wasa ya haɗu masu kallonmu.
Rabbana mai yau da gobe.
To masu kallonmu, dogon magajin gurmaɗan kenan.
Ina ce a mafaruku, ina Alhaji Usman Shagari.
To masu kallonmu, shagon da ya kosi layin kenan a birnin Shehun jihar Sokoton. Gashi nan masoya dai sun zo an lillika masa kuɗi ana ta mai kari sakamakon wannan biki na karramawa na ajo da ake yi masa a wannan rana 11 ga watan 10 shekara ta 2025 masu kallonmu. Bayansa kuma wato
Na gode maka sani. Na gode.
to masu kallonmu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato Bahagon Alin Tarara.
Abi da hannu ɗan ba hagu ma. Abi da hannu ɗan ba hagu ma.
To, Bahagon dai Alin Tararan shine mai jan wando daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma na Aishan shine wato mai baƙin wando daga ɓangaren Gurmaɗa.
Baran ma. Dangi na uku kwabo kosai. Kuma amfanin zunubi wo.
To, gashi nan dai kowa yana awo masu kallonmu. Eh, kowa yana aunawa.
Kawai ce kala tashi.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin dai na Aishan da kuma wato Bahagon Alin Tarara.
Ba waƙa haka ne.
To, ga dai wannan wasa nan Bahagon Alin Tararan ya kai hari amma dai bai samu ba.
Ya zo da cin mutunci. To sha ta aje waƙai.
To, ga dai wannan wasa nan.
Ya zo da cin mutunci sha ta aje waƙa.
Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan tsakanin dai na Aishan da kuma Bahagon Alin Tarara.
Babu mai buɗe mata suna yi.
To, na Aishan ya farmake shi, ya ƙara farmakarsa, amma dai Bahagon Alin Tararan shi ma ya kai mai hari.
Ai bagon Umaru ko an na sun kashe biri, biri ya yi ɓanna.
To, ga dai wannan wasan.
Ba kuma
To masu kallonmu, na Aisha again. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan na Aisha an je bakin iyaka, an je ka baki.
zai dawo.
To masu kallonmu, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallonmu.
Kare mu mina
To masu kallonmu, to masu kallonmu, wallahi ya kai Bahagon Alin Tarara bakin iyaka, ya kai Bahagon Alin Tarara amma gashi nan sun rukume.
Shata.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa.
Da mai taɓarya ya faɗi.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Marabanyaya.
To,
Usas marabanyaya.
mai girma Gambo Marafa ne dai da shi da wato
Sina ya kashe kowa. Wanda jan sina ya kashe kowa. Ɗiyan gura maɗa.
Alai Sani Mai Goro.
Wai sai an tun da na ga mai gwanda na hakan nuna.
To masu kallonmu, ga dai wasa nan an take an raba rana tsakanin wato Shaf Shaf da kuma Fesal na Dogon Auta.
Sai na ga wanda ya nuna. Tun da na ga mai gwanda na hakan nuna.
Mai safar a ƙafa shine Fesal na Dogon Autan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma wato
Yau ka yi ƙoƙari. Yau ka yi ƙoƙari ɗan ɓangaru. Amma ni dai ya a tattara ni ka tsoro.
Shaf Shaf ɗin shine mai baƙin wando ba safa a ƙafarsa daga can ɓangaren, daga ɓangaren wato arewa.
Ba hakan za su.
To masu kallon mu, masoya dai na ta zuwa suna yi wa shagon Kosilayen liƙi sakamakon dambe kar mu ɗauke shine babu lokaci sosai masu kallon mu.
To jama'a, yau dawa dawa, Dogon Magaji dawa da Alasa a yi kullum shagon ɗan ƙwairo.
To masu kallon mu, wallahi Faisal ya tamfatsa mai hannu sai dai bai same shi sosai ba, amma Shaf Shaf ɗin ya rama ta yi.
Ina Dogon Cisco da shi da zai dambe shin jiya. Dego dawa ne haɗa ka dambe jiya.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan Shaf Shaf ɗin ya kai mai duka, amma dai to ayya
Ina Alin Tarara ya yi dambe.
Masu kallon mu, wallahi shaf shaf ɗin dai ya kashe Faisal na Dogon Autan. Masu kallon mu, gashi can an tafi da shi, za a zagaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutum.
Faisal shagon Kosilayen dai ba shakka ana ta zuwa ana mai kari, ga wani mai gidansa nan shi ma ya zo yana mai karin kuɗi naira dubu dubu, ga sunan yana sauka a kawunansu. Sakamakon ɗazuma kuna kalle yadda aka mai yanda wato aka rufe shi da kuɗi. Masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin ɗan ƙwairon shagon ɗan ƙwairon Gurmaɗa da kuma Ayi Kullum. Masu kallonmu, Ayi Kullum ɗin dai shine mai jan kyalle a ka, wato Dangerous kenan, shine daga ɓangaren Jamus. Shi kuma shagon ɗan ƙwairon shine gashi nan ɗan kaɗan mai yaji. Shagon ɗan ƙwairon Gurmaɗan kenan masu kallonmu, haka ake mai lakabi da cewar wato ɗan kaɗan mai yaji. Gashi nan ya kai farmaki, sai dai Ayi Kullum ɗin ya cire wannan kyallen. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi sunan shi ne shagon ɗan ƙwairon Gurmaɗa wanda ake mai lakabi da ɗan kaɗan mai yaji. Ɗan kaɗan mai yaji masu kallon mu, kun gani ko? Mai wandan ashkalan kenan. Ga Ayi Kullum ɗin nan ya ƙara nutsuwa kuma yana nema ya farmake shi shi ma. To ga dai wannan wasa nan. Shagon ɗan ƙwairon Gurmaɗan dai jiya wato masu kallon mu, wallahi gashi nan ya hau mai kankari ya kai mai hari, amma dai Ayi Kullum ɗin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Shagon ɗan ƙwairon an yi ragas, ji kuke yi kum. To masu kallon mu, gashi nan dai ana wannan wasa nan. To masu kallon mu, amma dai wallahi ai kullum ɗin ya zunzungure shi, ya yi lu zai faɗi, amma dai ya ƙi faɗuwa masu kallon mu. Gashi nan dai ana bakacin 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga ai kullum ɗin nan ya kai shi har ɓangaren Gurmaɗan ya mai hannu, amma dai ya nemi ya zabga da gudu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin shagon ɗan ƙwairon Gurmaɗan da kuma wato Ayi Kullum ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To Alhaji Inusa mai agogo ake fafatawa da kai da Alhaji Sani Germany mai girma Yariman Hiliya da shi da Bishir FKD, ko kuma Alhaji Abubakar Kallon Baina da Alhaji Hali Kwastan ake fafatawa. To masu kallon mu, Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da shi da ɗan sarki su ma ga fafatawa tasu nan. In na koma kuma jihar Katsina, wato Alhaji Nasiru Wamboyi da shi da wato Dr. Alhaji Babangida na Guru Maɗa, ciyaman na Katsina kenan. To ga dai wannan wasa nan. Ciyaman! Ciyaman!
To, kowa ya ji wani ɗan ƙwaro ya ruhe, ɗan ƙwaro ya sa birki, ya sha handbrake, ya ce kusila ya ce.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ina da ka shagon ƙwaro a da ƙauka. A da ƙauka shagon ƙwaro.
Subhanallahi.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ayi kullu ya tafi mai hannu, wallahi ya tafi lu, amma dai bai faɗi ba. Shagon ɗan ƙwairo, ayi kullun, ayi kullun again, ayi kullun, ayi kullun again, ayi kullun again, ayi kullun again. Masu kallon mu, ayi kullun again, ayi kullun again. To wallahi shagon ɗan ƙwairon. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ya isa, ya isa, ya isa. To wannan ya yi haka.
To masu kallon mu, wallahi an dambatu masu kallon mu, babu shakka an yi dambe.
Ba a busa ba, ya tsaya, babu laifi amma.
To masu kallon mu.
Ba a busa ba, ba a busa ba. In ya ga dama sai ya ga dama. Ka tawo ka ne na nuwa dambe na aka magana ta kamar. In ya ga dama zai tsaya, in bai ga dama zai buge shi. Ba a busa ba. Ko ta ku ba mu. Kai, zan ci duru uwarka yanzu. Dambe ake magana, babu inda an ka ce in mutum.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma an take an raba rana tsakanin Alasan Ogan Boyan da kuma Dogon Magajin Gurmaɗa. Mai jahular dai shine Alasan Ogan Boyan daga ɓangaren Jamus. Mai girma Yariman Hiliya, ga dai yaron naka nan. Alhaji Babangida Asaba a bari, kai ma ga yaron naka nan. Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari, kai ma dai ga gwanin naka nan Alasan Ogan Boyan. To Naziru Farin Wake mai dawa, kai ma na kalanje ni, ga dai gwanin naka nan Alasan Ogan Boyan, duk da dai kun yi magana da shi ta waya. Alhaji Inusa mai agogo rankata kaf kenan, mai gidan shi Alasan Ogan Boyan, duk da dai na san yana can yana kallon wasan, gashi nan yana kallon ka. To ga dai yaron naka nan masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi nan Alasan ya kawo shi bakin iyaka, amma dai sun koma tsakiya. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari, duk dai cikin haɗari na farko ake. Gashi nan dai tsakanin Alasan Ogan Boyan da kuma wato Dogon Magajin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Alasan yana awo, Dogon Magaji yana awo. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, gashi nan yana nema ya dafe shi ya tsandare shi da hannu, amma dai Dogon Magajin ya kiya. To masu kallon mu.
Get ready for me. Ko za ka kashe Alasan sai ya taso.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Dogon Magaji, Dogon Magaji, Alasan Ogan Boyan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, Alhaji Nasiru Wamboyi, kai da wato Oga Banya, ga dai yaron naku nan, Alasan Ogan Boyan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Alhaji Baban Gida Asaba a bari, wallahi ga yaron naka nan.
Da ya kamata a taimaka.
To ga dai wannan wasa nan. To wallahi Alasan ɗin ya ƙara farmakashi, ya nemi tsandare shi da hannu, amma dai Dogon Magajin ya ƙi ba shi dama masu kallon mu. To masu kallon mu.
Raka ne, ka zo wurin Kosilai, ka zo wurin Kosilai. To, Kosilai, Chairman, Alhaji Sani Chairman.
To ga dai wannan wasa nan.
Ya ce in baka ₦50,000.
To masu kallon mu.
Kana da naira dubu.
To masu kallon mu, Alasan ya tabbata mai hannu, Dogon Magaji ya cinye shi. To masu kallon mu.
Wallahi kuma da ƙarya ku ta ƙare.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawo shi, amma dai kamar ya nuna wa alƙalin wasan wato hannunsa a sa mai salatif.
Bago Mai Takwasara.
To kun dai ji abin da President Tambuwal ya faɗa masu kallon mu, wato Alhaji Sani Germany ya ba shi naira, ya ba shagon Kosilayen ₦50,000 masu kallon mu.
Yana da dambe na miliyan 2 da mutum bakwai. Mutum bakwai, duk wanda ya shirya. Bahagon ɗan kansila shine ɗan damben kan na farko. Zai shigo gidan ga gobe ranar Monday za ku yi dambe. Idan ka kare ga Bahagon Mai Takwasara nan. To
To masu kallon mu, kun dai ji President Tambuwal ya faɗa akan Alasan Ogan.
Dandalin Kudawa na Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, sun ba da gudunmawa ga Shagon Kosilaye ta naira 300,000. Waɗanga kuɗi sun baka ne, sun ce a haɗa maka, sun yarda da Allah ya yi, kuma ka yi ƙoƙari ka karama, ka ɗaukaka darajar Kudawa a Najeriya. Yau a kudu ko a Najeriya dambe kai ne na biyu duk a Najeriya. So wannan gudunmawa ta aka ce wadda ƙungiya ta Dandalin Kudawa ta Najeriya ta ba.
Nan ne kuka ɗan kare.
To wannan in ba ciyaman ɗinka. Baba ciyaman.
To masu kallon mu, Alhaji Tanko daraktan magina kenan tafi dan
To chairman Alhaji Abubakar. To
ga Abubakar ciyaman na Sokoto nan ya ba da wannan kuɗi.
a jagorancin dai na matsayin na chairman na Sokoto State, shi ma da shi da magoya baya na kudu ta nan Sokoto, su ma sun tara mai naira 100,000. Wannan naira 100,000. Ok, sorry. Waɗanda
Kai dalla kashe fitilar ka, kai ka kashe fitilar ka.
to a saurara, ƙungiya ta kuma karrama mutum huɗu, ta ce kowa a bashi naira 10,000.
Ka kashe fitila, fitila.
Abdullahi Makaɗi, ɗan gidan ɗan gulbi, ga 10,000, in ji Dandalin Kudawa. Ina Ɗamoyi, Ɗamoyi,
Wani ya zo ya shi.
Ɗamoyi. To, ina Aminu Rafri, ƙungiyar Rafali ta Sokoto State, Dandalin Kudawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko sun baka naira 10,000.
Aminu, Aminu.
Ina Aminu Rafri?
Alƙalin wasa.
To, cikin 'yan YouTube sun ce a ba ɗan Ladi masu kallon naira 10,000.
Ga wani Aminu.
Shi kuma Aminu mai YouTube shi ma sun ba shi naira 10,000.
Godiya nake ina.
Amma shi kuma ciyaman na ƙungiyar Kudawa ya ba Alamin shi ma tashi kyauta ta naira 1,000. Ya kuma ba Jimash.
Ke gare.
Ina Jimash?
Gashi nan.
Jimash.
Baya nan.
Ina kawo?
Aminu.
Ga naira 10,000 waɗanda dandali ya ce a ba. Waɗanda 100,000 su ne waɗanda ƙungiya ta jihar Sokoto ta ba Kosilaye.
Ashe ashe. Ba shi ce.
Wannan 5,000 nawa yi wannan?
Ba shi gaisa. Na Dimash. Na Dimash.
Na Dimashi. Ina?
Gashi nan.
To, ga can a bashi. To,
To masu kallon mu.
suwa gudumawa da an ka baka, sai ka jira mu ta yau Traditional Boxers Association a ƙarƙashin jagoranci. Insha Allah kuma za mu ba a kuɗi sai ka ji tsoro.
To masu kallon mu. To masu kallon mu, President Tambuwal kenan ya yi bayanin yadda aka wato kawo gudunmawa ta wato ƙungiyar Kudawa ta ƙasa. Kai kos. To masu kallon mu, Shagon Kosilaye kenan na ɓangaren Kudawan Damba da shi da wato shugaban Kudawa na jihar Sokoto Bukar ɗin Kaduna. Gefe kuma wato ki ne shi kuma na ɓangaren Gurmaɗa, kuma ƙungiya ce ta jihar Sokoto ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria Sokoto State Chapter ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammadu Lanki ɗan Sokoto Tambuwal. Za ku ji magana da shi Kosilayen zai yi sakamakon wannan biki na karramawa da aka mai a wannan rana ta 11 ga watan 10 shekara ta 2025. Kosila, me za ka ce da wannan karramawa da aka yi maka a wannan rana, wanda kuma wato ƙungiyoyin Kudawan dambe na ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai girma magayaƙin Bardan Zazzau Suleja tafi da kuwa Santurakin Basso, kuma ciyaman na Kudawa, ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiya na duk wata ƙungiyar dambar da take ƙasar Najeriya. Me za ka ce?
Ce musu gaskiya alhamdulillah, na gode Allah kuma na gode wa mutane, na gode wa masoyana gaba ɗaya na duniya. Na ji daɗin abin da aka yi, ina godiya 100%, kuma na gode da abin da hukumar jagorantar Alhaji Tanko sun kai mai, ina jin daɗi wallahi. Na gode, Allah ya ba zumunci.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, ga kuma ciyaman nan shi ma na Kudawa na jihar Sokoto, za ku ji maganar da zai yi game da wannan biki na karamawa da aka yi wa shi yaron nasa Shagon Kosilaye, wanda ya zama zakarin gwajin dafi, wanda aka yi panel da shi na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu PhD FCNA ACIT, wanda aka yi kusan turmi 10 ana bakacin 'yar banza sai an na goma ta gwani. Me za ka ce game da wannan yaro naku da aka karrama shi yau, ciyaman na Sokoto?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana. Kuma muna godiya da shugabanmu Alhaji Tanko. Muna godiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma 'yan kallon jihar Sokoto su ma mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da ku 'yan jarida duka muna godiya, yanda aka yi lafiya an ƙare lafiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
Amin, amin. Masu kallon mu, ciyaman na Kudawa kenan na jihar Sokoto ya yi fatan alkhairi kan wannan gudunmawoyi da aka babbayar. Masu kallon mu, sai kuma gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai.